Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na ƙalubalen mata. Shirin da muke gabatar da shi a kowane mako a gidan wannan talabijin namu mai suna Bakandamiya TV. A yau shirin namu yayi tattaki har zuwa garin Gombe, inda zamu tattauna da Malama Ummi. Mu ji yanayin yadda ta yi gwagwarmayar rayuwarta da yadda ta taso. Assalamu alaikum, Malama Ummi.
Amin alaikum salam, barka da warhaka.
Barka da farko, za mu so faɗa masu kallon mu cikakken suna.
Sunana Aishatu Umar, ni dai haifaffiyar 'yar Gombe ce. An haife ni a unguwar Pantami, shekaruna kuma 30.
Da farko dai, Malama Ummi, zaki faɗa mana irin ƙalubalen da kika fuskanta a rayuwarki ta aure.
Eh, gaskiya dai ni na yi aure ne, an min aure ne dai na zumunci.
Auren dangi aka
Eh, na auri yayana ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifiyata. To shi ba mazauni bane gaskiya, saboda shi yana zama a Legas. To sai yayi shekara 4, 5 haka bai dawo gida ba. To sai iyayensa da kakanninmu suka yi magana akan gwamma a mai aure, wataƙila zai samu ya zauna. To shine dai sai aka haɗa shi da ni, aka mana aure. To idan mahaifinsa ya tambaye shi sana'ar me yake yi a Legas, sai ya ce masa da yake su ainihin gidansu duka kafintoci ne. Sai ya ce to su shi aikin kafinta yake yi a can. To ashe ba hakan bane. To ni wannan shine ƙalubale na sana'arsa kenan.
Na sana'an shi.
Eh, saboda ni gaskiya shi kaɗai ne.
Kenan?
Eh, to gaskiya dai lokacin da muke gidan shi ni ban fuskanci wata rayuwa wata daban ba gaskiya. Sai bayan mun tashi daga gidan nasa.
Da can lokacin da kuke rayuwa a cikin gidansu, baki taɓa ganin wani alamu nashi na shaye-shaye ba ko wani abu?
A sanda dai muke gidan gaskiya bana ba da yake akwai yarinta, ina yarinya ce, bana fuskantar abubuwa sosai. Saboda zaki ga ya zo da totolin haka. Haka dai gaskiya in na karanta sai in ga totolin dai aka rubuta. To sai kuma zai zo da 7 Up. Shine in ya ɗan sha kaɗan sai ya juya totolin ɗin a ciki gaba ɗaya. Idan ya juye sai ya jijjiga sai ya sha. Sai ya ce min bai da lafiya ne, bacci yake so. In na tambaye shi, shi wannan abun me yake yi, saboda na tara kwalaben sosai a ƙarƙashin gado
Wani lokacin duk baki san me yake faruwa ba, saboda ke dai kawai in ya ce miki bashi da lafiya, sai ki ɗauka kawai rashin lafiya ce take damun.
Yauwa, gaskiya ni bana tsayawa in ta tambayan sa. In dai da na tambaye shi dai kusan sau ɗaya ne ma kawai na taɓa tambayan shi. Tun da ya gaya min kuma gaskiya ban sake tambayan shi ba. Saboda dai bata canza zani, kullum abu ɗaya ne. To shine. To da muka tashi muka koma gidan, to a nan ne na fara, saboda ina da ciki na yi haihuwan fari a gida, na yi na biyu. To na uku ne da na zo ni gidan, to a nan ne a gidan shi da muka Yauwa, to a nan ne na samu matsala.
A gidansa da kuka koma.
A lokacin da nake da cikin, to sai in dinga jin warin wani abu, sai in gagara zama gaskiya. Da yake muna da maƙota da kawuna, sai in dinga tafiya gidan. Har Allah Allah nake na gama gyaran gidana, na gama abinci, in tashi in tafi, saboda bana son warin yana damuna. To da wata rana dai da naje gida sai nake wa mahaifina taɗin akan gashi gashi abin da ya faru da yake faruwa da ni, sai ya ce min in yi haƙuri, wani cikin haka ne. Saboda yakan iya hana wata ma zama a gidanta ko kuma a yi ta faɗa da miji da ya tambayi ya dukkanai na kenan.
Duk ba za a gane abin da yake ciki ba, saboda sai a yi tunanin cikin da yake jikinki ne yasa kike jin duk wa'innan abubuwa.
Wallahi kuwa sai a yi tunanin cikin ne. To wata rana dai da ƙawata ta zo, da yake ta fi mu irin sanin abubuwan rayuwa hakan nan, sai nake ce mata don Allah tana jin irin wannan warin da nake ji. Sai ta ce min eh, kaman dai ita tana, kin san ba kya son warin taba tun muna ƴan mata. Sai na ce eh, to warin wani abu ne ɗan uwan shi, shi ma dai irin taban ne, wiwi ne kaman ni haka na ce. Sai ta ce to bari ta je bayan gidana ta duba. Ta je ta duba bayan gidana ta duba, to sai ta ga ba kowa.
Sai ta ji warin ta gefe wajen shagon jikin gidana, sai ta ce to a wannan shagon ne ake yi. To da almajiri na ya zo, shi kuma ya san komai, to sai yake ce min, "Haba Maman Fati, ke yanzu zaki ce baki san an sana'an da Baban Fati yake yi ba kenan?" Sai na ce masa, kaman ya sana'an da Baban Fati yake yi? Ai shi Baban Fati aikin kafinta yake. To ai kuwa idan sun gama aikin nan zan je in nuna miki ainihin sana'an da na san Baban Fati yana yi. To shikenan, bayan sun tafi dai sai muka shiga da ni da shi da ƙawata, sai muka gani. To sai na kira mahaifinsa, sai nake sanar da shi akan gashi gashi wa'innan abubuwan da suke faruwa. To sai ya zo.
Idan na fahimce ki, da mahaifin nashi bai san wace iriyar sana'a yake ba lokacin da yake Lagos ɗin kenan.
Gaskiya su aikin gidansu gaba ɗaya kafinta ne. Dukansu daga kafintan ƙasa sai na sama. Duk gidansu aikin su kenan. To shi idan ya mahaifinsa ya tambaye sa aikin menene kam yake yi a Lagos ɗin nan, sai ya ce to shi aikin kafinta yake yi. Shi kuma mahaifin, to ina ga ko bincike ne bai sani ko kuma tunanin hakan ne bai gane ainihin sana'an nasa ba yasa ya dawo da shi kusa da shi. To duk dai ban sani ba, ni dai kawai na san an haɗa ni aure da shi.
Haka ne. To Malama Ummi, in na fahimce ki, tun farko dai ba auren soyayya kuka yi ba kenan.
A gaskiya ni auren mu gaba ɗaya ni a cikin sati 2 aka yi shi kwata-kwata. Bai kai kwana 15 ba ma auren mu.
Sati 2 kawai aka ɗaura aka kai ki.
Ƙwarai kuwa, saboda gaskiya ina da wanda nake so, wanda na sha duka a kan shi, ma ya sha duka dai aka kai shi har police station, mahaifina ya kai shi saboda baya so ya ringa kula ni. To a cikin dai sati 2 mu aka yi auren mu gaskiya.
To Malama Ummi, me ya faru a lokacin da kika gano wiwi ce a cikin wannan ɗakin?
Eh, mahaifin shi dai bai ɗauki wani mataki ba. Da ya ɗauki kaya dai sanar da ni yayi akan in gaya masa in ya zo ya tambaya, in gaya masa ya neme shi, kaya yana gurin shi. Ni kuma saboda taurin kai na ƙi na gaya masa. Da ya zo ya tambaye ni, ni kuma na ce masa ban sani ba gaskiya. Su kuma suka ce sun gama aikin su sun bani makulli. Ni kuma na ce masa gaskiya ni ban san inda kaya suke ba. Kawai ni dai an ban makulli na karɓa. To taurin kan da na yi shi yasa ya dake ni, kuma ga tsohon ciki.
To Malama Ummi, a zamantakewar da kuka yi ya taɓa dukan ki ko kuma wannan karon shine na farko dukan da ya miki?
Eh, gaskiya ni bai taɓa min ko faɗa ba. Ko faɗa bai taɓa min ba. Shi bai da faɗa. Ba zai yi faɗa ba, amma dai duk wani abu shi shiru shiru ne ma kawai. Ba faɗa, amma kawai a wannan sanadin abun ne da yake maƙudan kuɗi ne, don shi da kansa yake cewa wannan kuɗin zai siya gidan ubana sau 10. Abubuwan da aka ɗauka. To ni kuma da taurin kai, ko in ce yarinta ne oho, kawai dai na ƙi faɗa. To da ya dake ni kuma, dan ko iya tashi bana yi, ga tsohon ciki. Kusan da cewa aka yi ma za a min CS. To da Allah ya taimake ni ne dai wani likita ya taimake ni na samu na haihu. Su kuma ƴan uwana suka ce gaskiya ba zai yiwu ba, sai dai mu haƙura.
Sai dai
Sai dai ya haƙura kawai a rabu. To wannan shine sanadin rabuwa na gaskiya da shi.
Shine dalilin Shine sanadiyyar.
Amma ni gaskiya ba mu taɓa yin faɗa ko na cacan baki ba.
Zana ma aka ce idan ƙarshen zama ya zo da.
Wallahi ba mu taɓa yin faɗa ko na cacar baki ba gaskiya.
Bayan ƴan uwanki sun tilasta sai ya sake ki, a take sake ki ko kuma sai da aka ja dinga?
A gaskiya shi da suka ce sai ya sake ni, cewa ya shi ba zai sake ni ba saboda yana son matarsa, ba zai sake ni ba. To shine sai shi kuma yayana ya kai ƙara, ya je shi aka a can dai aka raba wannan ɗin. A kotu aka yi wannan sulhu, ya bani takarda na, tunda su ma sun tabbatar da abubuwan da yake yi, saboda yana yanayin masu wa'innan abubuwa da duk aka lissafa. To su kuma suka ce gaskiya ba su yadda ba. To shine yasa aka rabu.
A taƙaice Ummi, yaran ku nawa yanzu?
Yaran mu uku.
Suna wurin ki ne ko kuma suna wurin shi?
A'a, ɗaya dai ta rasu, biyu kuma suna, ɗaya yana gida, ɗaya tana gidan kakanta. Ɗaya kuma dama a wurin shi take. To irin wahalar da Matar shi dai take bata. To shi ma dai gaskiya sai da muka je mu human rights tukunna na karɓo yarinya.
Yanzu dai yarinyar ki dai tana hannun ki?
Bata hannuna ita ma, ya ce ba zai bani ba, kuma an ce ta kai limit ɗin da ya kamata ta zauna a gurin mahaifinta. To ni dai sai suka ce kuma shi ma gaskiya tunda ya yarda da abubuwan da na faɗa akan abunda ake wa yarinya ta, to sai suka ce to gaskiya su ma bai kamata kuma a ba su yarinya ba. To shine aka bawa ƙaninsa.
Yanzu tana hannun ƙanin shi kenan. To Malama Ummi, idan na fahimce ki, a zamantakewar da kuka yi da shi kin ji daɗin zamantakewar da kuka yi da shi a baya kenan.
Gaskiya dai alhamdulillah, saboda ba abunda zan ce na nema a gurin shi na rasa. Gaskiya komai da nake buƙata in dai yana da shi zai min, idan kuma bayi da shi zai iya bani uzuri, zai kaza. Kuma ni bana ba abunda nake siya, komai siya ake a ajiye min, har ga Allah.
To masha.
Ban taɓa neman komai gaskiya na rasa ba, ba mu taɓa faɗa ba har ga Allah.
To masha. To Malama Ummi, bayan rabuwarki da mijinki, wane irin ƙalubale kika fuskanta bayan dawowanki gida?
Eh, gaskiya dai ni na fuskanci ƙalubale da yawa daga gare shi, shi mijin da kuma wacce ya aura. Saboda sanadin da yasa na dawo Kano nan kenan da zama. Saboda shi wacce ya aura ɗin fitina, kullum fitina. Sai ta ce na yi mata kaza yau, na mata kaza yau, na ce akwai sanda ma ta ce wai na faɗo da ita daga, na jawo ta daga kan mashin har ƙasa.
To a lokacin gidanku kuna tare ne a cikin gida ɗaya ne?
A'a, kusan unguwar mu ai ɗaya. To sai su kuma yayuna suka yanke shawaran kawai gwara in dawo nan Kano da zama, saboda tashin hankalin yayi yawa, an rabu kuma fitinu suna ta biyowa baya. Gaskiya.
Bayan rabuwa kuma an haifi abu aka ce ba a rabu da bukar ba.
Wallahi kuwa. To abubuwa dai duka suka rinƙa taɓarɓarewa. Eh to, alhamdulillah za a ce, tunda babu wani abun da ka nema ka rasa, kana samu, tunda baka zauna ba kuma baka ci da kanka, kana da mai ci da kai, kana kuma juyawa, saboda ai mace tana da uzururruka kala-kala. Ina yin sana'o'i na dai da ba za su gagara ba gaskiya. Har Allah ya bani miji kuma na yi aure.
Amma kafin ki aure ki koma Jos, wane sana'a kike yi?
Ina dai saida atamfofi da kuma takalma haka na mata da jakunkuna. To sana'ar da nake yi kenan.
Yanzu bayan barowanki daga wancan gidan kin sake yin aure kenan?
Eh, na yi aure, an kai ni garin Jos. To a nan dai na ci gaba kuma da rayuwa.
Yanzu shi wannan mijin naki na Jos kuna tare ko kuma kun rabu shi ma?
A'a, gaskiya shi ma dai mun rabu.
Shi ma dai kun rabu kenan.
Gaskiya shi ma mun rabu gaskiya. Shi ne dai zan ce na yi auren soyayya. Saboda gaskiya iya so na ina son sa, kusan shekarar mu 3 sannan ma muka yi aure.
Kuka yi aure bayan rabuwarki da wancan gidan kenan.
Eh, yana so na ina son sa muka yi aure. To matsalar ne mahaifinsa baya so na. Wai na asirce shi. Saboda kin san wasu iyayen mu na zamanin nan idan suka ga miji yana nuna wa mata tsantsar soyayya sai a ga kaman kin saboda na je na tarar da shi da matarsa.
Haka ne.
Kuma ya fifita ni akan matarsa. To kin ga kuma dole komai ni duk wani abun da ya shafi rayuwarsa da wani abubuwan da zai yi komai ni kin ga dole ayi tunanin na asirce shi.
Haka ne.
To shi dai mahaifinsa hankalinsa ya karkata akan hakan, gani suke kamar in suka raba ni da shi mafi a'ala ya za su samu sauƙin haka.
Wannan shine dalilin da ya raba tsakanin ku kenan.
Gaskiya dai to kin san dole ai zaman lafiya ba zai yiwu da kishiya ba. Saboda me kin zo kin same ni a gidana, kin zo zaki fi ƙarfi na a gida, ni da gidana zaki zo ki fi ni gadara, ai kin ga dole zaman lafiya ba zai yiwu ba, kullum faɗa. Shi kuma mahaifin da yake ƴar amininsa ne, shi ma auren dangi dai aka yi masa.
Dan dai sanadiyyar rabuwarki da wancan gidan kishiyarki ce ta sanadiyyar barin ki gidan kenan.
A'a, gaskiya ni dai ba kishiyata bace, saboda mahaifinsa ne kawai ya ce lallai sai ya sake ni.
Mahaifin shi ne ya tilasta kenan sai ya rabu da ke.
Eh, gaskiya.
Amma banda wannan, ba wani laifi da kika yi?
Laifin me?
Wanda kika yi masa ko wani abu da ya haɗa ku da ke tsakaninki da shi? Haka kawai dai a dole aka raba auren?
A shi
Ta haihu da shi ko ba ta haihu da shi?
Wayyo Allah, zafi.
To banda wannan, babu wani laifin da kika yi masa hakan ya tilasta mahaifin nasa ya sake ki?
Eh, gaskiya da kwai laifin da na yi masa, saboda shi mahaifinsa ala kulli halin idan ya mijina ya min laifi na kai masa ƙara, tunda gaskiya an kai ni garin Jos bani da kowa, ban san kowa ba. Idan na je ni yau ɗansu yayi kaza, na je na ce masa gashi gashi abin da ya mini, to shi kuma sai ya ce ai shi zai yi wuya wane ya min kaza. Kin gane? To shi kuma mahaifinsa kin ga baya ɗaukan mataki, kin gane abin da nake nufi? Ba zai ɗauki mataki akan abin da ni nake zuwa na gaya masa ba. Ya kamata ni a yanda na ga iyayena suna yi, za a ce idan na kai ƙara, ko da a ce ni ce da gaskiya, iyayena su bar rashin gaskiya a gaban shi.
Eh, ai kowa a mai
Yawwa, in ya so in ya tafi ke a baki haƙuri, a ce ki yi haƙuri. Amma shi idan na kai ƙara a gurin ba ma shi nan, zai gaya min shi gaskiya wane ba zai yi wuya yayi haka. To abin da yasa na daina kai masa ƙara kenan. To shi kuma ala kulli halin mahaifinsa baya so in tafi gida. To ni kuma ban ga inda zani in kai ƙorafin abin da ake min ba, saboda ni bani da kowa a garin Jos. Mahaifinsa ne. In na je na faɗa kuma shi ya kamata ya tsaya akan magana. Shi kuma ya ce ba yayi rejecting ɗin magana, kuma kin ga ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Ban san kuma inda zan kai ba, dole in tafi gida. To shi mahaifinsa baya son wannan tafiya.
Bayan matsalar uban miji, akwai matsalar 'ya'yan miji su ma?
A gaskiya dai alhamdulillah, saboda ai dole ne 'ya'ya ko kai ka haifa dole zaka samu matsalolinsu, kuma dole ka yi haƙuri da su. Barantana baka haife su ba kuma masha Allah yaransa gaskiya suna yi min biyayya, duk wani abun da na ce in dai ka yi musu da gaske ba sa wasa gaskiya.
Haka ne.
Eh, ta wajen su babu wata matsala gaskiya da nake samu sosai.
A zaman da kuka yi tare da shi an samu rabo ko kuwa a'a?
Eh, ina da ƴa guda ɗaya.
Kin haifi ƴa guda ɗaya kenan.
Eh.
Yanzu tana hannunki ko kuma shi ma dai tana wurinsa?
Shi ma dai again ya karɓi kayansa.
Yanzu duka 'ya'yanki dai gabaki ɗaya babu wanda yake hannunki.
Ni dai na tashi a tutar babu gaskiya, kaman ban taɓa haihuwa ba.
Kamar baki taɓa haihuwa ba saboda duka yaran gaba ɗaya ba sa gurinki kenan.
Gaskiya. To duka ba sa gurina, kawai kullum an bani da tunanin wane ya yake, wane ya yake, gaskiya. Babu ko ɗaya.
Babu ko ɗaya.
Wallahi.
Bayan aurenki ya mutu na Jos, ya rayuwar ta kasance bayan da kuma kika dawo Kano?
To ga mu nan dai muna jiran abin da Allah zai yi da mu kafin Allah ya kawo mana wani kuma mafi alkhairi.
Yanzu aurenki biyu kenan, yaranki guda huɗu.
Yara na guda uku.
Yaranki kai guda uku, ɗaya ta rasu.
Mhm.
To masha Allah, Allah ya sanya masa albarka.
Amin, na gode sosai.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda hirar tamu ta kaya tare da Malama Ummi. To ku biyo mu a cikin shirin mu na gaba don jin da wata baƙuwar za mu ƙara tattaunawa. Bisalam.